Tufa wata sabuwa. Yanzu yanzun babban malamin addini Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya fito ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma jami'an tsaron 'yan sanda da sojoji akan karɓar cin hanci da suke yi ko da wani lokaci, inda ya ce kwata-kwata bai kamata a ce a matsayinka na ma'aikaci ba an baka cin hanci ka karɓa, inda ya ce wannan ba ƙaramin laifi ne a dokar ƙasa ba, kuma ba ƙaramin laifi ne a dokar musulunci ba. Inda ya bada misali ya ce yanzu idan da za ku je banki ku biyar, ɗaya ya ɗauki kyauta ya ba wani ma'aikacin banki, to gobe fa idan ya dawo wannan wanda ka ba kyauta lallai zai girmama ka fiye da kowa, inda ya ce su kuma sauran lallai ba zai girmama su ba. Wanda kuma a ƙa'ida ta doka shi wannan ma'aikacin banki an ɗauke shi aiki ne domin ya girmama kowa, ba ce ya ware wani mutum ɗaya ya girmama shi ba. Kuma irin wannan magana da wannan malamin addinin ya faɗa lallai ita ce haƙiƙanin gaskiya, kuma abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. Ko da wani lokaci duk wanda zai ɗauki cin hanci ya bayar, za ka ga ko da abin da yake yi ba daidai ne ba, jami'an tsaro lalle ba su taɓa kula shi ba. Amma duk wanda ya ce ba zai ba da cin hanci ba, lalle jami'an tsaro za su yi ƙoƙarin su kama shi su maƙala mai sharri, yana ji yana gani. Irin wannan damar da muke yi amfani da ita a ƙasar nan tamu, duk wanda ya samu dama ba zai ƙoƙarin ya ga ya taimaki wani ɗan uwansa musulmi ba ko kirista ko kuma wanda ma bai da addini, a'a, sai dai ƙoƙari ya zalunce shi. Abin da muke fama da shi a ƙasar nan yau, za ka ga mutum an ɗauke shi aikin ɗan sanda ko ɗan banga ko aikin soja, maimakon a'a ya je ya nemi masu laifi ya kama, domin dama ya yi rantsuwa ne akan cewar duk inda wani mai laifi yake a cikin ƙasar da yake aiki ba zai taɓa barinsa ba. Sannan kuma duk wani gudunmawa da ya kamata ya bada akan dukiyarka kar a zalunce ka, lallai ya yi rantsuwa akan haka zai baka wannan gudunmawa. To amma kuma a ƙarshe da ya riga ya fito ofis ɗin nan, wancan alƙawari da ya ɗauka sai ga ya yi watsi da shi, inda waccan magana da ya faɗa cewar zai ba 'yan ƙasa kariya, to a ƙarshe sai ka ga shi ne zai fito yana cutar da su. Yanzu ba za ka san cewar lallai ana zalunci a ƙasar nan tamu ba sai ka tunkari inda kotu yake ko ofishin 'yan sanda, inda za ka jin shari'o'i da dama wanda zalunci ne wanda 'yan sanda suke yi. Amma duk wanda ya ƙoƙarin ya fito ya faɗi gaskiya, sai ka ga 'yan sanda sun yi ƙoƙarin su kama shi, wanda kuma wannan kama da suke lalle babu wani mafita da zai bayar. Inda ce yau kama ɗan sanda da yake yi a ƙasar nan tamu Najeriya yana aikata yana hana aikin laifi, to da an waye gari kwata-kwata masu laifi a ƙasar nan sun riga sun ƙare. To amma ku sani, tunda kamun da ake na zalunci ne, ba kamu ne wanda yake akan gaskiya ba, lallai ba zai taɓa hana a aikata laifi ba, sai dai masu laifin su dinga ƙaruwa kullum. Bayan kwana ɗaya ko bayan kwana biyu za ka ga suna ƙaruwa. To amma ko idan da ce lallai duk wanda ya yi laifi ne ake kamawa, ba wai zalunci ne ke sa ake kama mutane ba, to lallai za a samu gyara matuƙa. Domin yanzu ƙasar nan kowa ya sani cewa duk irin aikin da kake nema, ko aikin gwamnati ne ko aikin kamfani ne, shin daidai da limanci za ka yi na masallacin juma'a, in dai za a biya ka albashi a wannan guri, to mutanenmu za ka ga sun yi ƙoƙarin sun ba da cin hanci, lallai an sa su a wannan guri. Wanda kuma ƙa'ida ta rayuwa, ko ka ba da cin hanci akan abu ko baka ba da cin hanci ba, lallai in dai rabanka ne za ka same shi. To amma mutanenmu kwata-kwata gashi dai a zahiri akwai musulunci a bakin su, to amma kuma a baɗini ba su yi imani da haka ba. Domin da an yi imani da haka, akwai abubuwa da dama wanda za ga mutanenmu suna aikata lalle da ba za su aikata shi ba. Duba ka gani yanzu, ko neman aure ne mutum ya je, za ka ga ƙiri da muzu ga wanda yarinya take so kuma shi yake son ta, sai ka ga wani mai kuɗi ya fito daga baya, lalle ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bada cin hanci, a ƙarshe sai ga an fasa da wancan, an ɗauki wannan mai kuɗin an bashi. To kuma irin wa'innan matsaloli da dama shi ke sa wani lokaci ko da an yi auren sai ka ga kisan kai ya riga ya biyo baya. Kuma abin da zai baka haushi, idan an yi irin wannan kisan kan, maimakon a tsaya a yi bincike, lalle ba ita amarya kaɗai ya kamata a kama ba, har iyayenta in dai ba su da gaskiya a ciki a hukunta to. Amma saboda son zuciya sai ga an kama ita kaɗai mai kisan kan, an kai ta an tsare ta. Wanda kuma ƙa'ida na doka, lalle duk wanda aka samu da hannu a zalunci, to lalle shi ma azzalumi ne, ya kamata a hukunta shi. To amma kwata-kwata ba irin wannan ake duba ba. Kamar yadda wannan babban malamin addini Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yake bayani, yake lalle yanzu shugaban ƙasar Nijar da zai kwashe shekaru 10 yana mulki a ƙasar Nijar, ya ce lalle ƙasar Nijar sai ta fi Najeriya matuƙa 100%, inda ya ce irin taimakon da shugaban ƙasar Nijar yake yi a matsayin shi na soja, ya ce lalle sai ka je da ƙasa 10 ba a samu wani shugaban ƙasa mai taimako ba. Wanda kuma lalle kowa ya san cewa lalle shugaban ƙasar Nijar mutum ne mai taimako, kuma za ga shugaban ƙasar Nijar mutum ne mai son ƴan uwansa, wanda a yanzu lalle yadda jama'ar Nijar suke son wannan Shugaban ƙasa na yanzu, General Tchiani, lalle ba san Bazoum haka. Amma lokacin da aka yi wannan juyin mulki, kuna gani har daga nan ƙasar tamu Najeriya an yi yunƙurin cewa lalle za a yaƙi shugaban ƙasar Nijar, ana ganin cewa lalle wannan juyin mulki da ya ba daidai ne ba. To amma kuma yanzu a ƙarshe su 'yan ƙasar Nijar abin ya zama musu alheri. Sai dai duk da haka yanzu ana ƙorafi 'yan san samu ne shi wannan shugaban ƙasar Nijar, General Tchiani, lalle ya saki Muhammadu Bazoum, tunda dai a hannun shi ya karɓi wannan mulkin, tunda dai ya ce ba zai mara mishi wannan mulki ba. To amma dai har yanzu bai sake shi ba, duk da dai ya ɗauki alƙawari ya ce ba zai wuce shekara 3 akan mulki ba. To amma kuma matsalan in ba sa aka ce ba sai abin da gani, tunda wani lokaci da dama za ka ga mutum ya hau mulki kamar sati 1 ko 2 ne zai sauka a ci gaba da mulki na farar hula. To amma kuma sai ga wannan mulki ya ɗore, wanda dama a ƙasashen waje irin haka za ga mutum ya juyin mulki, ya karɓi mulki, wani har sai ya dindindin ya gama rayuwarsa, wani ma in ya gama rayuwarsa a ƙarshe ɗan ɗansa ne zai iya gadon wannan mulki inda zai ci gaba da wannan mulki. Abin da ke faruwa kenan. Shi yasa sai ga ƙasashen waje mutum ɗaya ya shekaru 100 akan mulki shi kaɗai ba tare da ya ba wani ba, tunda kwata ne. Sai dai mu nan Najeriya da yake mulki ake na demokradiyya, duk san ranka, duk zaluncin ka, iyakar ka kawai ka shekara 8, ko kana so ko baka so, dole ka sauka wannan mulki. Amma kuma sai ka ga duk da hakan mutanen mu idan sun sauka daga shekara 8 ɗin da suka yi, za ka ga lalle sun ƙoƙarin dole sai sun ɗora wani wanda suke so, domin idan suka ɗora wanda suke so, to za ga duk ɓannar da suka yi, to lalle wannan wanda suka ɗora kaga ba zai fito daga baya yana bincika su akan wannan ɓannar da suka yi ba. To amma kuma idan wani ɗan jam'iyya ne ya hau wanda ba jam'iyyar su ba, to duk wata badakala da kai lokacin da kake mulki, lalle za a zo a titse ka, a ƙarshe duk sai an ƙwace duk wata ƙadara da ka mallaka. To shi yasa da dama duk wanda yake da hankali a ƙasar tamu Najeriya bai kamata ma a ce lalle ya fito ya nemi wannan mulki na ƙasar tamu ba, domin dama kowa san a ƙa'ida ba wani mai fitowa ya nemi mulkin wannan ƙasar tamu lalle sai babban mai kuɗi, domin mai kuɗi ma mai ɗan ƙaramin jari bai isa ya fito ya nemi takarar ƙasar Najeriya ba, domin lalle za ga 'yan siyasa nan lokacin kamfen yayi haka za ga suna rabon gidaje, sannan suna rabon motoci, suna rabon mashina, sannan suna rabon filaye. Duk wani abu da ka sani na rayuwa ba abin da 'yan siyasa nan ba su bayarwa domin su samu a zaɓe su. To shi yasa kake gani ɗan siyasa lokacin zaɓe ya zo aka yi zaɓen nan bai ci ba, wani sai ga a ƙarshe sai an kai shi ƙasashen waje inda za a mai ƙarin ruwa da ƙarin jini, wani ma sai haka sai zuciyar shi ta buga ya iya mutuwa saboda ganin irin ɓarnar da yi, wanda kuma yana sa lalle idan ya hau mulkin nan duk abin da ya ɓarna zai maida, domin kowa san cewa wannan mulki da ake a Najeriya kasuwanci ne fa, ba fa ana yin mulkin nan ne da a taimaki talakawa ba. Amma ko da lokaci 'yan siyasa na sai ga suna yin ƙarya, suna yaudaran talakawa cewa lalle idan sun hau wannan mulki suna ƙoƙari ne lalle su taimaki talakawa. Wannan magana ko ba haka take ba. Kamar yadda wannan babban malamin addini ke faɗa, Sheikh Ibrahim Ali Kaduna, ya ce yanzu fa gwamna ne a ƙasar nan tamu ya sai ke mota ta kimanin miliyan 600, wanda yake lalle miliyan 100 kaɗai da za a ware yanzu ya isa a gina ɗan wani ƙaramin asibiti wanda za a dinga taimakon ko da mata ne masu haihuwa. Yace to kaga amma bai haka ba, amma saboda tsabar son zuciya mutum ɗaya ya kwashe wannan kuɗi ya sayi mota. Kuma irin waɗannan misalai dama yanzu akwai su a ƙasar nan da dama, wanda za ga hatta mawaƙan su wanda suke manyan ƙasar nan waƙa, kuna ganin su kansu irin rabon kuɗin da suke yi a ƙasar nan tamu, wanda su kansu yanzu wannan manyan ma shugabannin ƙasar namu su za ka ga ba sa taimako kamar yadda mawaƙan su suke yi. Yanzu ku duba ku gani irin abin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake rabawa, ko masallatan Juma'a, kuna gani nan miliyoyin kuɗi wanda yake ginawa domin ya taimaki al'umma. Duk da shi dama duk a cikin wannan ɓangaren nasu ne yan harkar Kano, lalle babu kamar sa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wajen taimakon al'umma 100%. To inda ce yanzu shugabannin ƙasar tamu lalle su ma suna koyi da irin wannan mawaƙin nasu yadda yake taimakon al'umma, lalle su ma suna taimakon su. To da ko da wani lokaci in zaɓe ya zo za ga talakawa sun fito lalle 100% sun zaɓe su. To amma da ke an san cewa ko da an zaɓe su, abin da ya kamata in sun hau mulkin nan su yi, to lalle za ga kwata-kwata ba shine suka yi ba, za su yi wani son zuciyarsu ne, wanda kwata-kwata abin da suka ɗauki alƙawari daban, abin da kuma suke yi daban. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Wallahi alazim, ƙasar nan ba mu niyyar gyaranta ba. Ƙasar Najeriya ba mu niyyar gyaranta ba. Yanzu ka ga Nijar ko ba soja ke mulki ba? Da wannan sojan General Abdulrahman Tchiani, sojan da yake mulki a Nijar yanzu, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa albarka. Da wannan sojan zai yi mulkin ƙasar Nijar yadda yake son ƙasar, yake da kyakkyawan manufa akan ƙasar Nijar, da wannan sojan zai mulkin Nijar na shekara 10, Nijar sai ta wa Najeriya fintinkau a komi. Yawa, mu ba ruwanmu da rigar da ka saka, ba rigar soja ba ko kaki, idan wuta ka yafo, in dai kana abin da ya dace, to muna tare da kai. Iyakata kenan. Don haka shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja babu abin da yake gabansa sai ƙasarsa. Ya ga dama yana kan hanyar tafiya, in ya ga yara ya tsaya a mota ya ce a ɗauke su. Yana son 'yan ƙasarsa. Mu fa a Najeriya kwanan nan gwamna, ɗaya daga cikin gwamnoni a Najeriya, ya sai mota ta shiga miliyan 600, haka ake faɗa, naira miliyan 600.
Ko ba komi wannan hauka ne, ko da ba laifi wannan hauka ne. Naira miliyan 600, a ware miliyan 500, ba zai gina ɗan ƙaramin asibitin haihuwar mata ba? Naira miliyan 500 ba zai gina ɗan ƙaramin iyada ba, ɗan clinic mata su riƙa haihuwa? Amma mutum ɗaya ya ware ya sai mota miliyan 600, kuma za a riƙa maintenance. Ko ba haka ba? Wani wai me yasa ake yabawa shugaban ƙasar Nijar? Na ce saboda mutumin kirki ne. Yauwa, ni ban san shi ba, amma idan Allah ya kai ni Nijar ai zan san shi. Ina ganin shi a talabishin, ina ganin sa yana taimakon 'yan ƙasarsa. Shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa son ƙasarsa, Allah ya ƙara masa kishin ƙasarsa, Allah ya ƙara masa kishin al'ummarsa. Mu abin da muke nema, shugaba ne son al'ummarsa. Annabi bai yi bayani game da shugaba ba? Ya ce khairu abin umara'ikum, shugabanninku wanda Allah yake so, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku, wa tad'una lahum wa yad'una lakum, kuna musu addu'a da fata alheri, suna muku addu'a da fata alheri. Wa sharru umara'ikum, mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke allazina tubghidunahum, wanda kuke kin su suna kin ku, kuna tsine musu suna tsine muku. Don Allah, shugabanni a Najeriya son su muke ko kin su muke? Tsakani ga Allah, shugabanni da ake so a Najeriya ɗaya ɗaya ne, ba su da yawa. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka cin hanci da rashawa ya yaɗu ta hanya daban-daban, suna daban-daban, wa ahyanan bismil hadiya, wani lokaci a ce kyauta, wani lokaci a ce karama, wani lokaci a ce mukafa'a, ai an baka ne don kayi ƙoƙari. Da gwamnati za ta turo ɗan sanda second gate, gwamnati ta turo 'yan sanda second gate su riƙa kula da mu, bai halatta mu ba su ko kwabo, don muna ƙara koya musu cin hanci da rashawa. Gwamnati bata biya su ba, bata ba su mota ba? Gwamnati ta biya su, ta ba su mota. Idan gwamnati bata biya su ba, bata ba su mota ba, bata ba su kayan aiki ba, su tsaya su yi wa gwamnati bore, kada su zo. Amma in sun zo kare mutane, kar su yi zaton mu ba su kuɗi. To kaji, to dai fal ibratu lil haqa'iq, abin lura shine me ke faruwa, ba wai sunayen da ake kiran abu da shi ba. A'a, suna baya canja komi, ba abin da suna ke canjawa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce hadayal ummal gulul. Annabi ya ce ba da kyauta ga ma'aikaci, karɓan kyauta ga ma'aikaci haramun ne. Duk wani ma'aikaci, gwamna, chairman, public servant, kowane aiki kake, karɓar kyauta haramun ne. Amma yau idan ka je banki, wanda yake gate yana gaida kai, ba fa gaisuwa ba ce, kuɗi yake so kai ne. Idan ka an so ka zo ku raba. Kuna ganewa? Na eh, idan ka an so ka zo ku raba. Jama'a, muna fahimta? Wai ka zo banki karɓar kuɗinka, wanda yake gate yana maka fada, so yake ku raba. Wanda yake kan kanta so yake ku raba. In kuma ka raba ka bashi rabi, bai jin kunya, zai karɓa. Idan na gaba ya zo bashi rabi, zai karɓa. Wato muna ɗaukar cewa ba ma'aikata kyauta gwaninta ne. Ba gwaninta ba ne, kuma ba alheri ba ne. Daga nan ne aka koyi cin hanci da rashawa. Idan muka zo banki mu biyar, mutum ɗaya ya ɗau kuɗi ya bayar, huɗu ba su bayar ba, muka dawo gobe, wanda yake gadin nan, wanda ya zo zai yi ƙoƙarin shigar da shi ta kowace irin hanya, yana girmama shi, kai bai ganin mutuncinka. Alhali banki ya ɗauke shi aiki ne ya muku hidima gaba ɗaya. Idan ɗan sanda ne ko soja, gwamnati ta ɗauke shi aiki ne don ya muku hidima gaba ɗaya. Ya zai taƙaita ga hidima ga wani saboda wani ya ba shi cin hanci? Abinda malam yake faɗa a nan shine cin hanci, ko an kira shi kyauta ko karama ko taimako, duk abin da za a kira shi, baya canja gaskiya. Ba a canja wa tuwo mai, ko an kira tuwo kaɓaki, Duk dai sunan shi ne tuwo ne, za a dawo dai sunan shi tuwo. Don haka cin hanci cin hanci ne, ko da liman ne ya karɓa. Cin hanci cin hanci ne, ko da liman ne ya karɓa. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa askarawa a Saudiya yana da wahala ka ba ɗan sanda kuɗi ya karɓa. Ko me ya maka, yana da wahala ka ba shi kuɗi ya karɓa, bai yiwuwa. An tarbiyyantar da su. Amma mu a nan fa, iya kuɗinka iya me, iya shagalinka. Don haka Allah ta'ala ce wa man yaglul, duk wanda ya gulul, ya yi sata cikin dukiyar gwamnati ko cikin dukiyar ƙasa, ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata ranar tashin alƙiyama. Na so mu shiga wannan hadisi, yana da tsawo ne, wanda yana magana ne kai tsaye akan mutum ya sa rigar hukuma ya je aikin gwamnati, ya yi amfani da uniform ɗinsa yana nema wa kansa wani abin duniya. Kuma an yi a gaban manzon Allah, ga irin matakin da annabi ya ɗauka. To amma lokaci ya yi halinsa, tunda Allah ya sa ana zuwa lokaci bayan lokaci, muna fatan za a bi mu bashi, domin wannan takardar ni ma ina da interest a kanta. Ana ganewa? Saboda abu ne da ya shafe mu kai tsaye. Maganar ba daɗi, amma dan ba daɗi magani ba za ka sha ba? Eh, dan magani ba daɗi ba za ka sha ba? Ciwo bai kama ka ba ne. In ka ji mutum na zaɓen magani, ciwo bai kama shi. Allah ka gyara zuciyarmu. To ƴan uwa, insha Allah za mu tsaya daidai wannan gaba ɗin. Muna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.